Na biyu.
وعن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين من صلاة الظهر بفاتحة الكتاب وسورتين، يطول في الأولى ويقصر في الثانية، يسمعنا الآية أحيانا. فكان يقرأ في العصر بفاتحة الكتاب وسورتين، ويطول في الأولى ويقصر في الثانية. وفي الركعتين الآخرتين بأم القرآن بأم الكتاب، وكان يطول في الركعة الأولى في صلاة الصبح ويقصر في الثانية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، درس من 50 أتكون عمدة الأحكام. يو شدني كو بكر، yau 7 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1429, wanda ya dace da 13 ga watan 4 shekara ta 2008 ta miladiya. Za mu tashi babun qira'ati fi salah, babi da ya zo akan alqira'a, yin karatu a cikin sallah. Hadisan da za mu karanta zai kawo mana jumla na hadisai wanda suka ƙunshi alqira'atu fi salah. Munasabar yin munasabar sa gaba da kitabun sala a bayyane yake cewa daga cikin juz'an sallah akwai alqira'a, kamar yadda ya gabata a hadithin almusi'u salatu. To don haka ya dace ya kawo shi a cikin waɗannan babuka na sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko ya ce an Ubadah bin Samit radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Daga Ubadah bin Samit radiyallahu anhu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah ga wanda bai yi karatu da fatihatil kitab ba, da suratul Fatiha, ɗaya daga cikin sunayen wannan sura. Rawun wannan hadithi shine Ubadah ibn Samit al-Ansari al-Khazraji, yana daga cikin annuqaba, yani waɗanda suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a a bai'atul aqabatul ula, shekara ɗaya kafin hijira, su 12 wanda suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. To Ubadah ibn Samit yana daga cikin su, dan haka ana ƙirga shi a cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-ansar, farkon wanda suka shiga marigaya wajen shiga addinin musulunci daga cikin mutanen Madina. Ya halarci dukkan yaƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗayansu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi zuwa jihadi face Ubadah bin Samit yana tare da shi. A lokacin Sayyidina Umar ya tura shi Sham, ya tura shi ƙasar Sham, yayin da Yazid ibn Abi Sufyan yana Sham, ya turo ma Umar, ya rubuto wasiƙa cewa mutanen Sham suna da yawa, sassanta suna da yawa, ka turo mana wanda zai karantar da mutane Alƙur'ani. Yadda kwaɗayin sahabbai yake na yaɗa ilimin Alƙur'ani a duk inda suka je. Don haka sai na Umar sai ya haɗa, ya ce Abu Ayyub al-Ansari, ga Abu Ayyub al-Ansari girma ya zo masa, amma ya tura shi. Da Ubay ibn Ka'ab rashin lafiya ya zo masa, amma duk da haka ya tura shi. Da Ubadah bin Samit shi ma ya tura shi a domin ya karantar da mutane Alqur'ani. To wani abu ya faru tsakaninsa da Muawiyah bin Abi Sufyan na saɓani, sai a Ubadah bin Samit ya ce to ni ko ba zan zauna da ƙasa ɗaya ba za ta haɗa mu ba, ya ce zai bar Sham, shine ya dawo Madina. Da Ya dawo Madina ya gaya masa Sayyidina Umar radiyallahu anhu abin da ya faru, ya ce kuma ya ce la khaira fi ardin lasta fiha, ya ce babu alkhairi a cikin gari wanda yake kai baka cikin wannan gari. Ya ce ka koma Sham, ya ce la imrata lahu alai, Muawiya ba shi da wata sulta a kai ka a kanka. Wato ya zama to cewa Muawiya amir ne akan Sham, amma banda akan Ubada bin Samit. Haka ya zauna a ƙasar Sham yana karantar da Alƙur'ani, hadisansa a can suka yaɗu. Da haka da yawa daga cikin almajiransa daga Sham suke. Ya rasu a shekara ta 34 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗan shekara wajen 72. Hadisan da ya ruwaito ba masu yawa ba ne, a hadisan da ya ruwaito ba masu yawa ba ne, wanda wannan ɗaya daga cikin hadisai ne da suke muttafaqun alaihi, wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito. Ubadah bin Samit ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata, babu sallah. Wannan lafazi la innan nafiya ce lil jins, tana korewar jinsin sallah, tana korewar jinsin sallah. To abin da yake idan korewa ta jinsi nafi in aka sallada shi akan jinsi, to za a yi nafi, yana yin nafiyin haƙiƙa, yana korewar haƙiƙanin abu, wato ma'ana babu sallah haƙiƙatan, babu haƙiƙanin sallah. To idan ya zamanto ba zai yiwu a ɗora rafazin akan wannan haƙiƙar ba, to a sai a koma zuwa ga abin da ya fi kusa da wannan haƙiƙar. Abin da ya fi kusa da haƙiƙanin korewar zatin sallah shine a kore ingancinta, domin ingancin sallah shine zatinta a cikin shari'a. A lugha hakikaninta shine wannan ibadar da aka sani, amma a shari'a in aka ce babu sallah, ai sallah wadda take mai isarwa, sallah al-sala al-mujzi'a. Al-ijza kuma abin da ake nufi da al-ijza shine ya zamanto kan cewa adamul mutalabati bil qada, ba za a neme ka a ce sai kayi rankon wannan ibadar ba. To da haka sallar da aka kore a nan wajen shine sallah wadda yake ta inganta a cikin shari'a. Wannan shine zahirin wannan lafazi. Kuma abin da yake ƙarfafa wannan ma'ana shine waɗansu da suka ruwaito wannan hadithin, domin wannan hadithin ya ruwaita daga, ya shahara daga riwayar az-Zuhri a cikin sahihain, ya zo daga riwayar Ibn Shihab az-Zuhri, daga Mahmud ibn Rabi', daga shi Ubadah bin Samit. To wanda suka ruwaito daga Ibn Shihab az-Zuhri suna da yawa. Daga cikin su akwai wanda a cikin riwayarsa ya ce la tujzi'u salatun la yuqra'u fiha bi fatihatil kitab. Sallar da ba a karanta fatihatul kitab a cikinta ba, to ba ta yin ijza'i, ma'ana ba ta wadatarwa, ba ta isarwa. Saboda haka ma'anar la salata ay la tujzi'u, ay la salata mujzi'a, babu sallah wadda take mai isarwa, isarwarta kuma shi ta zama to ingantatta. Da haka duk malamai sun yi kamar Ibn Daqiq al-Eid rahmatullahi alaihi a cikin sharhinsa yayi, a cikin sharhinsa yayi ishara ga sabanin malaman usul wajen wannan lafazi la salata ɗin nan. Shin nassi ne akan korewar ijza ko kuwa lafazi ne wanda yake akwai ijmali a ciki, wato yana buƙatar bayani, an kawo shi ne a lulluɓe, yana buƙatar bayani, wanda shine abin da waɗansu daga cikin malaman usul suka rinjayar cewa la salata wannan lafazi ne wanda yake mujmal, yana buƙatar bayani. To bayani ya zo don wannan shine fa'idar wato tafarkin fuqaha'ul hadith, cewa malaman hadith suna fahimtar ma'anar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kawai daga madlulatin lugha ba, ba hatta daga alfazin ruwa, daga lafuzan da kowane rawi ya ruwaito. In suka tattara riwayoyin masu riwayar hadisi suka ga saɓanin lafuzansu, daga nan ma'anar za ta fita a gare su, domin wani zai bayyana ma'anar da wato zai bayyana ma'anar da wani wannan ma'anar ta kwanta masa, kuma ta wannan ma'anar ta zamanto larura ce wajen fahimtar makasudin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan magana tasa. Da haka wannan hadithin la tujzi'u sala ya zamanto hadisi ne wanda ya fassara cewar abin da ake nufi da la sala Ai korewar as-siha, korewar inganci. To idan wannan lafazi abin da yake nufi kenan cewa sallah, babu sallah ingantatta sai da kira'ar Fatihatul Kitab, wannan ya nuna cewa kenan karatun suratul Fatiha a cikin sallah wajibi ne, karatun suratul Fatiha a cikin sallah farilla ne, domin abin da ake itlaƙin cewa sallah ba ta inganta ko kuma sallah ba ta zamantowa ta isar ma mutum, ba za a neme shi da ya rama ta ba, to wannan abin yana daga cikin sifofin abin da ake kira alwajib ko alfard. Alfard da alwajib a wajen jumhurin malamai duk ɗaya ne, a wajen Hanafiya ne suke bambancewa, cewa alfard shine wanda farlant, wato alfard a wajen su farilla shine abin da ya tabbata da dalili qat'i, aya ta alqur'ani ko hadith mutawatir. Alwajib kuma shine abin da ya tabbata da dalili wanda yake ba qat'i ba, dalili dhanni, shine hadith wanda yake ba mutawatir ba ko da ingantacce ne. Wannan tafsirin wajen Hanafiya ne, sauran jumhurin malamai daga Shafi'iyya da Hanabila da Almalikiya ba su muwafaka da su a nan ba, suka ce alfard da alwajib duk ma'anar su ɗaya. Kuma wannan shine abin da yake a wannan duk abu ne wanda yake na istila, domin idan an zo wani lokaci za ka ga wannan saɓanin da yawa daga cikin abuwa ba shi da wani natija. A nan babin wannan hadithin ya nuna cewar karatun Fatiha a cikin sallah wajibi ne, kuma tunda an ce la sala, wannan korewa ne na jinsi, ya nuna cewa dukkan jinsin sallah, nafila ce ko farilla ce, ba za ta inganta ba, ba za ta isar ma mutum ba har sai in ya karanta Fatiha kitab. A wato wannan ya nuna cewa sallah kowace irin sallah ce, ko nafila ko farilla, ba za ta inganta ba sai idan mutum ya karanta Fatiha. Imamu Shafi'i ya kafa dalili da wannan hadithin akan cewa sallar jana'iza ma wajibi ne mutum ya karatun Fatiha a cikinta. In mutum bai karanta Fatiha a cikin sallar jana'iza ba, sallar jana'izar sa ba ba, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ta sallah. To tunda sallah ce kuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata illa bi fatihatil kitab. Dan haka idan mutum ya sallar jana'iza bai karanta Fatiha ba, sallar jana'izar sa ba ta ba a wajen Imam Shafi'i. Kuma wannan dalili nasa yana da ƙarfi, musamman aka ƙarfafa shi da hadithin Abdullahi ibn Abbas da yake nuna cewa as-sunna wajen sallar jana'iza mutum ya karanta Fatiha, sannan ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya addu'a ga mamaci. A hukuncin cewar karatun Fatiha a cikin sallah farilla ne, wannan shine abin da yake jumhurin malamai suke akai. Mafiya yawan malamai akan wannan suke, illa Hanafiya, sai malaman mazhabar Imam Abu Hanifa suke cewar wajibi a cikin sallah mutum ya karatu da abin da ya sauwaka na Alkur'ani, ba lallai da Fatiha ba. To amma ya gabata gare mu a cikin hadithin wanda bai iya sallah ba a darasinmu na wancan makon cewa a riwayar Rifa'at bin Rafi' na wannan hadith din a cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Ibn Hibban, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iqra bi ummi alquran thumma iqra ma tayassara laka min alquran." Ka karanta Fatiha, sannan ka karanta abin da ya sauƙaƙa gare ka na Alqur'ani, wanda wannan shi ya fassara faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ka karanta abin da ya sauƙaƙa a gare ka na Alqur'ani. Don haka wannan ya nuna cewa karatun Fatiha a cikin sallah wajibi ne, a kuma shine fassarar abin da ya sauƙaƙa gare ka na Alƙur'ani. Waɗansu sun ce sun yi a waɗansu riwayoyin hadithin Rifa'at bin Rafi' akwai bashi zaɓi, aka ce: اقرأ ما تيسر معك من اقرأ بأم القرآن ثم بما تيسر لك من القرآن، وإن لم يكن فبما تيسر لك، وإلا فاحمد الله وكبره، وإلا فكبر وهلل. Cewar Ka karanta da Fatiha da sura, abin da ya sauƙaƙa gare ka na sura. Idan baka da wannan, to da abin da ya sauƙaƙa gare ka. In kuma ba haka ba, to kai abin nan a fakabbir wa hallil, kai kabbara, kai hailala. To sai suka ce tunda an ce masa, an faɗa wa mutum, an faɗa masa haka, wannan ya nuna kan cewar karatun Fatiha ba mu'ayyani ba ne. Daman aka tsaya aka duba yadda sigar riwayar ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara masa da Fatiha ne, sannan ce idan ba zai iya ba, ya karanta abin da ya sauka gare shi na Alkur'ani. Saboda haka dan haka sai aka yi, malaman hadisi suka tara ma'anonin waɗannan riwayoyi, suka ce wajibi muayyani akan mutum idan zai yi sallah ya karanta Fatiha. Idan ba zai iya karatun Fatiha ba, bai iya karatun Fatiha ba, amma ya haddace sura daga cikin surorin Alkur'ani ko aya daga cikin ayoyin Alkur'ani, to ya karanta ta a cikin sallarsa. Idan wannan ayar ma ta gagara, bai haddace ba, to sai ya koma ya zuwa ga at-tasbih wat tahmid wat tahlil wat takbir, ya koma subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, yayi sallah da wannan. In ma juz'in waɗannan kalmomin ne suka samu, yayi sallah da su. Saboda haka wannan shine, kaga kenan tunda an ce sai idan ya kasa karatun Fatiha ne, wannan bai kore wajibcin Fatiha akan wanda zai iya. Wanda zai iya tana nan akan cewa wajiba ce a gare shi. A wannan farlanci na karatun Fatiha, sawa'un a sallar da ake yin karatu a fili ne ko ake yin karatu a asirce, mutum sai ya karanta Fatiha. Kuma sawa'un ga mai sallar mace ne ko namiji ne, duk sai sun karanta Fatiha. Sai dai idan ma'mum ne fa a bayan liman, in liman ne shi ma babu iskali a cikin wannan, shi ma wajibi ne kuma sallarsa kamar ta al-munfarid. Amma al-ma'mum fa, wanda yake koyi da liman, menene hukuncinsa dangane da karatun Fatiha? Malamai sun yi saɓani dangane da al-ma'mum yajen yadda zai yi karatun Fatiha. Za mu zo ga ƙarin tafsil akan wannan matsalar insha Allah a nan gaba. Amma yanzu a taƙaice, saɓanin malamai dangane da al-ma'mum da yake sallah a bayan liman, a sallar da liman yake, sallar da ma'mumi yake a bayan liman ta kasu kashi biyu: imma sallar da liman yake bayyana karatu, wa imma wanda yake asurtawa. Idan yana asurta karatu, to jamahirin malamai sun tafi akan cewa wajibi ne al-ma'mum ya karanta Fatiha kamar yadda liman zai karanta Fatiha a cikin sallah, a sallar azahar da a sallar la'asar, da kuma raka'a biyu na ƙarshe na sallar magriba, raka'a biyu na ƙarshe na sallar isha, da raka'a ƙarshe ta sallar magriba, idan sallah ce da ake asurta karatu. Wannan shine ra'ayin jamahirin malamai. Ba wanda suka yi saɓani a nan wajen illa al-Imam Abu Hanifa da malaman mazhabarsa, suka ce ba wajibi ne a kansa ya karatu ba in yi sallah a bayan liman, ƙira'ar da liman yake yi ita ma ƙira'a ce a gare shi. Suka kafa hujja da hadithin da yake cewa man kana lahu Imam fa qira'atul imami lahu qira'a, wanda yake da liman to qira'ar liman qira'a ce a gare shi. Amma wannan hadithi ne wanda yake malaman hadisi sun yi magana akan ingancinsa, za'ifi ne wanda ba za a kafa hujja da shi ba. Hali na biyu sai ta zamanto sallah ta sallar da ake bayyana karatu. Idan liman yana bayyana karatu, al-ma'mum wanda yake a bayansa, to a nan wajen su jumhur da suka ce a sallar da ake asurtawa dole ya karatu, su kuma sai suka kasu kashi biyu. Suka kasu kashi biyu. Aljumhur a nan wajen su ne da Imam Malik da Imam Ahmad a mashhurin mazhabarsa suka tafi akan cewar idan mutum yana jin karatun liman to ba zai karatu a cikin sallah ba, sai ya saurara, ba zai yi karatu ba. Imam Shafi'i da kuma wata riwaya a cikin mazhabar Imam Ahmad, wannan kaulin na Imam Malik da Imam Ahmad ibn Hanbal a mashhurin riwaya shine kaulin Jabir ibn Abdullah al-Ansari da waninsa daga cikin sahabbai, wanda zan iya tuna yanzu Jabir ibn Abdullah al-Ansari ne, kamar yadda ya zo a cikin hadithinsa a cikin Muwatta ta Imam Malik, yana cewa man lam yaqra bi ummi al-Qur'an man lam yaqra bi ummi al-Qur'an fala salata lahu illa wara al-imam.
Wanda bai yi karatu da Ummul Qur'an ba, to babu sallah a gare shi, sai dai idan a bayan liman ne. To akan wannan Imam Malik ya ɗauke shi kan cewa idan yana yin sallah a bayan liman da yake bayyana karatun Alqur'ani. Kauli na Imam Shafi'i a bisa mashhurin abin da ya ruwaito a kan ya zo daga gare shi shine cewar idan mutum yana sallah a bayan liman, liman yana bayyana karatu, to shi ma sai ya karanta Fatiha kamar inda zai karanta Fatiha idan yana bayan liman da yake asirta karatu. Hujjar Imam Malik da Imam Ahmad fil mashhuri anhu shine cewar Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Idan aka karanta Alqur'ani, ku saurari karatun Alqur'ani, ku yi kawai, ku yi kawai yayin da ake karatun Alqur'ani. An ruwaito da yawa daga cikin tabi'ai, daga cikin su akwai Ata ibn Abi Rabah, cewa wannan ayar ta sauka ne akan qira'a a cikin sallah, wato qira'a alqur'ani da yake wajibi wanda ya ji ta ya saurare ta, qira'ar da liman yake ta alqur'ani a cikin sallah. Shine madlulin ayar. Wato idan liman, idan quri'a alquran, idan aka karanta alqur'ani, ma'ana wato liman ya karanta alqur'ani a cikin sallah, to ku da kuke bayan liman ku saurari karatunsa. Don haka kenan wajibin ma'amumi yayin da liman yake bayyana karatu shine sauraro. Idan ya karatu ya saba zahirin alqur'ani. Dalilin su na biyu suka ce hadithin Abu Musa al-Ash'ari a cikin Sahih Muslim, inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. A cikin hadithin wa idza qara'a fa ansitu. Haka dalika ya zo ma a cikin hadithin Abi Huraira a cikin Sunan Nasa'i da Sunan Abi Dawud cewa wa idza qara'a fa ansitu, idan yayi karatu to ku yi kawai, ku yi shiru. To bi majmu'in wannan hujjar suka ƙarfafa shi kuma da wancan hadithin na Jabir ibn Abdullah cewar a wanda yake da liman, wanda yake sallah a bayan liman, in bai karanta Fatiha ba sallarsa ba ba, sai dai idan wanda yake sallah bai karanta Fatiha ba sallarsa ba ba, sai dai idan Fatiha, sai dai idan bayan liman ne. Suka ce to abin da yasa sallarsa ta yi saboda abin da aka umarci, abin da ake so yayi yayin da liman yake karatu shine ya shiru. Wannan shine dalilin su. Imam Shafi'i ya ce shi bai ki ba cewar mutum ya saurari karatun Alkur'ani kamar yadda zahirin Alkur'ani yake. Haka zalika hadithin Abi Huraira da ya ce in an yi karatu ai shiru bai ki ba, duk zai aiki da wannan hadith din. To amma wannan hadisin ba zai kora wannan hadisin na Ubadatu bin Samit ba cewa babu sallah ga wanda bai karatun Alkur'ani ba, domin shi ma lafazi ne am, ya hada dukkan kowane mutum, da aka hatta al-ma'mum. To suka ce to ai mu ma lafazin mu am ne, tunda Allah madaukakin sarki cewa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu, ku saurare shi. Saboda haka wannan ya hada dukkan wani wanda yake mai jin karatun Alqur'ani. Saboda haka wani am ne za, wani lafazi ne mai gamewa za a kaddamar, namu ne ko kanaka? Sai ce to ai shi yana da dalili wanda yake sababin riwayar wannan hadithin na Ubadata bin Samit wanda muke karantawa ya bayyana ainihin ma'anar. Domin a riwayar Makhul daga Mahmud ibn Rabi daga Ubadata bin Samit na wannan hadithin, kamar da ya zo a cikin Sunan Nasa'i da Sunan Abi Dawud da Musnad Imam Ahmad, cewa wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah asuba, sai waɗansu daga cikin mutane, daga cikin musulmi wanda suke sallah a bayansa, sai suka yi karatu a bayansa, har ya zamanto kan cewar sun rikita masa nasa karatu. Da aka yi sallama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fala'allakum taqra'una wara'a khalfa imamikum, ya ce la'alla kuna karatu bayan limamin ku ne? Sai suka ce na'am suna yi. Sai ce la taf'alu illa bi fatihatil kitab fa innahu la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Yace kada ku yi sai dai da karatun Fatiha, don babu sallah ga wanda yake bai karatun Fatiha ba. To kaga wannan sallah ce jahriya, suka yi karatu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu inkarin karatun su.
Amma ya musu ikrari akan karatun Fatiha ko bai musu ikrari ba? Ya musu ikrari. Saboda haka Imam Shafi'i ya ce wannan shine hujjata. Sai aka ce to idan haka ne, to ai ba lalle ba ne ya zamanto cewar da ya ce musu su karatu da Fatiha din, su karatu lokacin da yake yin karatu, sai su karatu lokacin da baya karatu. Sai ce wannan bai ki ba. Don haka ya ce yana ga liman idan a liman ya shiru domin bayan karatun Fatiha, domin mutane su samu su karanta Fatiha. To an kai ma Imamu Shafi'i inkarin wannan shiru din, ba a san shi ba a cikin sallah. Yaushe ake yin shiru domin maslahar wani ya karanta Fatiha? An rawaito haka ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An rawaito haka daga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya gama karatu yana yin shiru domin a yi karatun Fatiha. An rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin shiru sau biyu. Shirunsa na ya zo a hadithin Samurah bin Jundub da hadithin Imran ibn al-Husayn. Yana yin shiru sau biyu. Shiru kafin ya karatun Alqur'ani, kafin ya kira'a a cikin sallah, wanda yake mun karanta shi a hadithin Abi Huraira. Shirun da kake yi ya Rasulullah, ma za ta qul, me kake faɗa? Ya gaya masa du'a istiftah, ko mun karanta shi. To shiru na biyu shine bayan ya gama qira'a. Suka ce to wannan shirun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayan ya gama qira'a shiru ne na ɗabi'a, domin idan mutum ya gama karatu kafin ya ruku'u numfashinsa ya dawo, sai ya ɗan yi shiru kafin ya ruku'u. Ba shiru ne na ai karatun Alkur'ani na ya saurara ma waɗansu mutane sun gama karatun Alkur'ani ya kintaci karatun Fatiha su sannan ya sujada ba, sannan ya ruku'u ba. To sai suka ce ai akwai riwaya da ta zo ta hadithin Samura cewa shirin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake guda biyu ne. Shiru kafin qira'a wannan babu saɓani a cikinsa. Shirin na biyu ba bayan ya gama qira'a ba ne kafin ya ruku'u, a'a bayan ya gama karatun Fatiha ne. Saboda haka mu shine shirin da muke nufi. To wannan hadithin akwai magana a kansa. Suka ce asali ba maganar shi Samura ba ne, tafsirin Qatada bin Da'amat as-Sadusi wanda ya rawaito hadithin daga Hasan al-Basri daga Qatada, daga shi Samura, shine ya fassara wannan shirin da wannan mawqi. Saboda haka babu hujja akan wannan. To ala ayi hal, abin da ke ƙarfafa mazhabar Imam Shafi'i a nan babin shine wannan hadisi na riwaya ta Makhul Ashami daga Mahmud ibn Rabi' daga Ubadah bin Samit, wadda ta bayyana sababin zuwan wannan hadith din. Kuma wannan ita ce hujja mai ƙarfi ta wadda take ƙarfafa mazhabar Imam Shafi'i akan cewar mutumin da yake sallah a bayan liman, ko da liman bayyana karatu yake, ya karanta Fatiha. Idan limamin yana yin shiru to ya karanta Fatiha yayin da limamin ya yi shiru. Idan baya yin shiru ya karanta Fatiha duk yanda ya sauƙaƙa gare shi. Waɗansu sun ce ya karanta Fatiha yayin da yake yin du'a'ul istiftah. To amma waɗansu sun yi inkarin cewa ya za a yi tunda an ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, ya zai riga shi karatun Fatiha? Ya riga liman shiga masallaci, ya zai yi haka? To a zahir wannan ko wannan matsalar tana daga cikin masail sha'ika wanda yake tarjihi a cikin ta yana da matuƙar abin nan a tsanani, domin shi kansa hadithin nan na Makhul, hadithin nan na Makhul an Mahmud ibn Rabi an Ubadah ibn Samit, akwai sabanin malamai wajen ingancinsa. Akwai ishara akwai kan waɗansu ilalul khafiya, amma kamar yadda ne muku alƙawari za mu dawo ga wannan matsalar a cikin abwabu salatul jama'a. Amma dai a yanzu abin da zai bayyana li awwalin nazar, ga dubi na farko, ƙarfin mazhabar Imam Shafi'i, musamman abin da musamman akan abin da Al-Hafiz Ibn Hajar ya tafi akan ingancin wannan hadisi, wannan riwaya ta Makhul a wadda take nuna sababin zuwan wannan hadith din, kan cewa wato koyaya mutum ya koyaya ya sauƙaƙa mutum ya karanta Fatiha a bayan liman, a cewa an togace, an yi togaciya, an halatta masa ya yi karatun, an halatta masa ya ƙi sauraro ya yi karatu akan karatun Fatiha kawai. Inda wannan nassi ne akan wannan matsalar bisa ingancin hadithin, wallahu ta'ala a'lam. A cikin wannan hadithin, a musamman tare da riwayar sababin nuzul, ya nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake na wato kwaɗayin Na ƙoƙarin inganta ayyukan sahabbansa ridwanullahi alaihim, yadda yake bai yi ikrarin su ba akan yadda suke yi na karatun Alkur'ani a bayan sallar a bayansa, sai da ya gyara musu yadda za su domin ya kyautata musu domin ya kyautata musu yadda suke yin sallah. Sannan waɗansu daga cikin malamai na usul na mazhabar Imam Abu Hanifa sun ce ai babu hujja akan cewa karatun Fatiha ɗin nan a kowace raka'a ne, domin hadithin cewa aka yi la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah, kuma sallar na abin da ake yi sallah ce guda ɗaya. To da idan mutum ya karanta Fatiha sau ɗaya ya karanta ya samu sallah, ba ce a kowace raka'a ba, tunda an ce sallah ce kawai. Saboda haka idan mutum ya karanta Fatiha sau ɗaya ma a cikin sallah, sallarsa ta yi. To amma wannan mafhumin abin da yake rusa shi, wannan dalilin abin da wannan a mahangar tasu, abin da yake rusa ta yake nuna kuskuranta shine hadithin Abi Huraira radiyallahu anhu na wanda bai iya sallah ba. Tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa ya thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, sannan kai haka a cikin sallarka gabaki ɗaya. A hadithin Rifa'at bin Rafi ya ce masa ya haka a kowace raka'a ta sallarsa. Saboda haka ya nuna kan cewa karatun Fatiha ɗin nan karatu ne wanda yake zai yi shi a kowace raka'a ta sallarsa, ba wai idan yayi sau ɗaya ba shikenan ya wadatar. A wannan yana ayyana akan dukkan wanda yake ya balaga da kuma wanda ya shiga musulunci, farkon shiga musulunci, a gaggauta koya masa karatun Fatiha, domin da ita ne sallarsa za ta inganta. Idan babu ita sallarsa ba za ta inganta ba, Allahumma illa idan ya zama cewa yana da uzuri na rashin sani saboda sabuntar shigarsa na addinin musulunci, to shine zai iya iktisari akan ko da ba Fatiha bace ta Alqur'ani, ko kuma yin tasbihi da tahmidi da takbir kamar yadda ya zo a waɗansu daga cikin riwayoyin hadithin Rifa'at bin Rafi, har lokacin da Allah zai sa ya koya ya iya. Kuma wannan ya nuna tunda an ayyana karatun Fatiha, Fatiha ita ce wadda ita ce sura nan da muka sani wanda ke ɗaya daga cikin sunanta. Wannan hadisin ya zo da ɗaya daga cikin sunayenta, Fatihatul Kitab. Ya gabata yadda aka kira sunanta, an kira ta da Ummul Qur'an, an kira ta da Sab'ul Mathani, an kira ta da Al-Qur'anul Azim, an kira ta da Suratul Hamd. Duk suna daga cikin sunayenta. Nan an kira ta da Fatihatul Kitab saboda muhimmancinta ya kama waɗansu malamai suke ɓata sallar wanda yake bai iya karanta ta ba yadda ya cancanta a karanta ta, kamar wanda yake baya mayyaze tsakanin abbad wa ba, musamman in kuskurensa wajen maharijin huruf ya afku a cikin karatun Fatiha ne. Ba za mu dawo zuwa ga wannan matsalar saboda akwai waɗansu maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanda yake insha Allah a darasi mai zuwa Allah da zan abin nan za a kawo su akan wannan matsalar wajen wanda yake lahan a cikin karatun Fatiha saboda kasancewar ta rukuni, in Allah ya kai mu mako mai zuwa. Sai hadisi na biyu, hadisin Abu Qatada al-Ansari al-Harith ibn Rib'i. Tarjumar sa ta gabata gare mu akthar min marra saboda ya ruwaito, ba wannan ne hadisin sa na farko ba. Hadisin sa na farko da muka karanta shine hadisin abin nan, hadisin alwalarsa, inna ma hiya min at-tawafin alaykum wa tawafat. Ko لقب فارس رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين من صلاة الظهر بفاتحة الكتاب وسورتين. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana karantawa, yana yin karatu a raka'o'i biyu na farko na sallar azhar da fatihatul kitab da surataini, da sura guda biyu. Ma'ana wato a kowace raka'a da Fatiha da sura, shine ma'ana wa surataini. Yutawwilu fil ula, ya tsawaita a raka'a farko, wa yuqassiru fil thaniya, ya takaita a raka'a ta biyu. Yusmi'u al-ayata ahyana wa aw yusmi'una al-ayata wa yusmi'una al-ayata ahyana. Wata ran ya jiyar da mu wata aya, wani lokaci ya jiyar da mu wata aya, ya jiyar da mu aya guda ɗaya. Wa kana yaqra'u fil asr, a cikin sallar la'asar kuma yana karatu bi fatihatil kitab, da Fatiha, wa surataini, da sura guda biyu. Yutawwilu fil ula, ya tsawaita a raka'a farko, wa yuqassiru fil thaniya, ya takaita, ya gajarta a raka'a ta biyu. Wa fil rak'atayn al ukhrayayn, a raka'a biyu na ƙarshe kuma Bi ummil kitab, da Fatiha kawai. Wa kana yutawwilu fi rak'ati al-ula min salati subh, ya kasance yana tsawaita karatu a raka'a farko ta sallar asuba, wa yuqassiru fi thaniya, ya takaita a raka'a ta biyu. Wannan hadithin na Abu Qatada al-Ansari, wanda ɗansa ya ruwaito daga wajensa Abdullahi ibn Abi Qatada, da riwayar Yahya ibn Abi Kathir at-Ta'i al-Basri, wanda ya bayyana wannan sunna ta sifar karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallolin nan guda uku: sallar azahar da sallar la'asar da sallar asuba. Abu Qatada ya kiyaye mana wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sifar karatunsa dangane da tsawaitawa da gajartawa na wato rak'o'i din. Kuma ya tabbatar mana da cewa yana daga cikin, tunda wannan sunna, wannan abu ne wanda ya faru daga fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba daga ƙaulinsa ba. Kuma fi'ilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya nuni akan wajibci, Allahumma sai dai a surar da ya zamanto bayani ne akan umarni wanda yake na wajibi, sai zamanto fi'ilin shi kansa tunda bayanin wajibi ne, sai shi ma ya zamanto wajibi. Amma a nan wajen tunda ya tabbata wato bayani ne na aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan haka ne malamai suka tafi akan cewa karatun sura, jamahirin malamai suka tafi akan cewa karatun sura a cikin sallah bayan karatun Fatiha a raka'a ta ɗaya da ta biyu sunna ce daga cikin sunnonin sallah, da sallah ba ta ɓaci idan ba a karanta ta ba, kamar yadda yake take ɓaci in ba a karanta Fatiha ba. Domin wani hadisin ya tabbatar da cewa a raka'a ta ɗaya da ta biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Fatiha da sura, amma a raka'a na biyun ƙarshe na azahar da la'asar Fatiha kawai yake karantawa. Saboda haka karatun sura, wannan hadisin ya nuna cewa karatun sura a raka'a ta biyu ce, a raka'a ta ɗaya ce da ta biyu. Amma a raka'a biyun ƙarshe, to nassin hadithin Abu Qatada da wannan riwayar, wanda yake waɗansu daga cikin ziyadat ne na wannan riwayar, domin riwayar ta riwayoyi ne suka zo da dama, amma dukkanin suna cikin sahihain, dukkanin suna cikin sahihain. Riwayar cewa Fatiha kawai yake karantawa, wannan riwayar Hammam ibn, wannan riwayar Shayban ibn Abdurrahman an-Nahawi ce, wanda Ibn Khuzaima ya ce da ya ga riwayar ya kasance yana jin tsoron ya karɓi wannan ziyada, saboda sauran wanda suka rawaito wannan hadisin ba su faɗa ba sai shi shi kaɗai. Shi ko Yahya ibn Abi Kathir malami ne wanda yake da almajirai da yawa, kuma wanda suka fi kowa kiyaye hadisansa, wanda suka fi kowa kiyaye hadisansa mutum guda uku ne, da Hisham ibn Abi Abdullahi Dastawa'i, da Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, da kuma Shu'bah ibn al-Hajjaj. To su uku nan ba wanda ya faɗi wannan ziyadar sai Shaiban ibn Abdurrahman an-Nahawi. Sai ce to amma sai na ga ba shi kaɗai ne ya faɗa ba, bal akwai daga cikin masu riwayar hadisi daga cikin sa'o'insa kamar Hammam ibn Yahya al-Aubi sun yi muwafaqa da shi wajen faɗan wannan lafazin, saboda haka ya karɓe ta. To musamman ma tunda Bukhari ya ruwaito ta, Bukhari yana daga cikin wanda cikin malaman hadisi da wuya ka samu kamar sa wajen sanin boyayin illolin hadisi. Saboda haka idan da akwai illa a cikin wannan riwayar bata inganta ba, da shine farkon wanda zai gane akan cewa wannan riwaya ce wanda malaman hadisi suke kira ar-riwayatu shadza, cewa wani mutum yayi riwaya sabanin abin da wanda suka fi shi a hadda suka ruwaito. To tunda Bukhari ya kawo ta, ya nuna kan cewa ta inganta a bisa sharaɗinsa na cewa sharaɗinsa na al-hadith as-sahih. Wannan sunna, wannan hadithin ya sake sannan kuma ya tabbatar mana da cewar ana bambancewa tsakanin karatun raka'a farko da karatun raka'a ta biyu. Karatun raka'a farko ana tsawaitawa, karatun raka'a ta biyu ana gajartawa. Imam Ahmad da ya rawaito wannan hadithin ya kawo ziyada ta cewa mun kasance muna ganin cewar wannan tsawaitawar da yake a raka'a farko domin waɗanda suka yi jinkiri wajen fitowa zuwa ga sallah su ma su zo su samu raka'a farko ta sallah. Wannan ba nasi ba ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawaita ya ce musu abin da nake tsawaitawa dan in jira masu shiga sallah. A'a, su ne suka ce suna zaton haka. Kuma wannan zato nasu yayi muwafaqa da hadithin Abu Sa'id al-Khudri kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tada raka'a farko yadda yake tsawaita karatu har mutum ya je ya gama tsugunan da zai yi a baqi'a, wato ya biya bukatarsa, ya tsuguno ya tsarki, Ya alwala, sannan ya tako ya taho masallaci, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ruku'u ba, yadda yake tsawaita karatunsa a raka'a farko. To wannan riwayar bata bayyana gwargwadon tsawon ba, amma hadithin Abu Sa'id al-Khudri a cikin Sahih Muslim da riwayoyinsa daban-daban sun nuna cewa gwargwadon tsayuwar aya 30 ce, aya 30 a sallar azhar. A sallar la'asar kuma ala nisfi min zalik, wato aya 15, wanda ya nuna kan cewa kenan sallar azhar karatunta ya fi tsawon sallar la'asar. Amma wannan ba wannan daga hadithin Abu Sa'id al-Khudri wannan bayanin ya zo. Har kamar yadda ko ba ayyana wannan hadithin ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatun Fatiha da sura ne, ba juz'in sura ba, ba sura guda biyu ba. Wanda yake wannan kusan ijma'in malamai ya nuna kan cewa wannan shine al-afdal mutum ya wajen karatu, saboda shine mafi halin, shine halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi bisa kowane hali, ya karanta Fatiha da sura cikakka. Amma ya raba sura biyu ko kuma ya karanta juz'in sura, wannan shi ma duk an rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ya fi, saboda shine halin da ya fi dawwama akai, shine mutum ya karanta Fatiha da sura. An rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar asuba, ya buɗe Suratul Mu'minun, da ya zo wajen ambatan Haruna wa Musa sai tari ya kama shi, sai ya ruku'u, sannan da ya dago daga raka ta biyu ya cika karatun sura, kamar yadda ya zo a hadithin Abdullahi ibn Sa'ib. Saboda haka kenan ya halatta a raba sura biyu, kamar yadda yake kuma ya halatta a karatu da juz'in sura, ya halatta a karatu da juz'in sura da waɗansu ayoyi daga cikin sura ɗin. Sai na Abubakar ma an ruwaito ya raba sura kashi biyu. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito, an ruwaito ya karanta suratul Maghrib, suratul A'raf a cikin sallar magriba, ya raba ta biyu. To sauran hadisai da za su zo duk za su gaggaya, za su nuna mana irin surorin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa. Amma wajen sallar azhar bizat, riwayoyi da suka zo na sura na karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sallar azhar, an ruwaito cewa yayi sallar azhar da suratul Sajda, an ruwaito yayi da suratul Qaf a raka'a ta farko, da suratul Dhariyat a raka'a ta biyu. An ruwaito yayi da suratul Qaf a raka'a ta farko, da suratul Nazi'at a raka'a ta biyu. An ruwaito yayi da Sabbih isma rabbikal a'la a raka'a ta farko, da kuma Hal ataka hadithul ghashiya a raka'a ta biyu. An ruwaito yayi umarni cewa idan mutum zai yi sallah azhar ya karanta da Wallaili idha yaghsha. An ruwaito yayi karatu idza zulzilatil ard zilzalaha a cikin sallah azhar. To wannan kaga surori ne wanda ke sun saba juna wajen tsawon su da gajartar su. Akwai gajejjeru kamar idza zulzilatil ard, akwai kuma masu tsawo kamar Sajda, suratu Sajda, alif lam mim sajda. Akwai kuma wanda suke tsaka-tsaki, shine tiwalul mufassal, shine suqaf da wadhariyat. Domin al mufassal, abin da ake ce ma al mufassal shine daga suratul Hujurat ko kuma daga suratul Qaf zuwa ƙarshen Alqur'ani, shine al mufassal. Tiwalul mufassal, wato surori masu tsawo na wannan juz'i na Alqur'ani, shi daga suratul Qaf har zuwa ga suratul Abasa. Sannan awsatul mufassal kuma daga Abasa zuwa Wadduha. Sannan daga Wadduha an yi saɓani, Adduha tana cikin qisarul mufassal ko ba ta ciki, zuwa ƙarshen Alqur'ani su ne qisarul mufassal. Wannan tafsilin kamar yadda Ibn Kathir ya ambata a cikin muqaddimarsa a cikin farkon tafsirin suratul Qaf. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga an ruwaito yayi sallah daga tiwal, yayi da tiwal mufassal shine Qaf da Adhariyat, yayi kuma da na tsakatsaki shine kamar Wannan Zi'at da Sabbih da Halataka hadithul ghashiya da Wallaili idha yaghsha, yayi kuma da qisarul mufassal da idazul. To shine a daga cikin malamai akwai wanda ya ce wannan ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba akan hali guda yake ba dangane da yadda yake sallar azhar din, bal yana dubawa, ya fassara wannan sabanin na karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam ga waɗannan ga a cikin sallar azhar da cewa sabanin halayen wanda yake sallah tare da su ne.
Domin kamar yadda ya gabata na halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amura da yawa wanda yake mun ambaci waɗansu daga cikin su a cikin wannan hadith, a cikin wannan karatu namu mai albarka, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan kula da halin jama'a, halin jama'ar da suke sallah a bayansa. Mai kula ne da halin saboda mai tsananin rahama ne. Idan ya san cewar tsawaitawar ba zai tsananta a gare su ba, sai ya tsawaita. Idan kuma ya ji cewa tsawaitar zai tsananta a gare su, sai ya gajarta. To menene babiti na tsawaitawa da gajartawa? Shi yasa nan malamai suke saɓani. Waɗansu malamai suka ce sallar azahar da sallar asuba mutum zai tsawaita su gwargwadon juna, iya tsawaitawa da zai a sallar asuba wajen ƙira'a haka zai yi a wajen sallar azahar. Waɗansu kuma suka ce a'a, zai sanya sallar asuba ita ce mafi tsawo, sannan sallar azahar ta biyo bayanta. Waɗansu suka yi tafsili tsakanin halin sanyi da halin zafi. Suka ce yayin da ake tsananin zafi lokacin ashita, yayin da ake tsananin a zafi, ya tsawaita ko ya gajarta? To su sai suka ce ya tsawaita. Kaga ai munasabar tsananin zafi a gajarta. To amma shi wannan malamin sai ce ya tsawaita, domin lokacin da ake tsananin zafi lokacin rana tana da tsawo, rana ba gajerewa ba ce. Amma lokacin sanyi tunda rana ba ta da tsawo, dare ne ya fi tsawo, to sai ya gajarta. Wannan shi ya yi mura'a ɗin sa'o'in rana ne, bai duba halin mutane ba, wanda yake alal aks min yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duba halin mutane yake yi, idan abu zai tsananta a gare su sai ya sauƙaƙa. Shi yasa kun ga wannan yadda muka fa'idar sanin waɗannan riwayoyi na sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sallar azhar da sahabbansa, fa'idar sanin su shine kasancewar kar ka je ka karanta a cikin abin nan, ka karanta a cikin littafan furu'a an ce sallar azhar da sallar asuba ana so a yi da tiwalil mufassal, mufassal mai tsaushe daga abasa abin da ya sama, ka ce wannan ka'ida ce mustamirra, dole idan baka yi ba kamar baka yi sunna ba ne. Saboda haka ka tsawaita da karatun abin nan halata ka hadithul halata alal insan da su an mai tasa'alun, ka ce ai an ce da tiwalul mufassal. In ka sauka mutane shine karanta musu da abasa wata walla. To kaga in ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata yayi sallah azhar ba bisa wannan ka'idar ba, sai ka san cewa ga yadda ya kamata ka riƙe wannan ka'ida. Ba ka'ida ce wadda zaka riƙe ta tamtam ba, wanda yake babu canzawa. A dole ka rinka duba halayen mutane da irin matsin da suke ciki. Sannan wataƙila mai tambaya zai tambaya, to yaya aka yi aka san surorin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa bayan kuma an ce a asurta karatu? To shi ma wannan fa'ida mun same ta daga wannan riwaya na hadithin Abi Qatada cewa wa yusmi'una al-ayata ahyana. Wata ran annabi wani yayi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya jiyar da mu aya ɗaya ta karatunsa dan mu san wace sura yake karantawa. Domin jiyar da su aya za su gane kan cewa ai ga surar da ya karanta. Ta haka ne har aka samu aka kiyaye waɗannan surori da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Kuma a cikin wannan akwai kwaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne bayyana ma al'ummarsa abin da suke buƙata su sani na shiryarsa, na abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi ya sanya shi a kai. Domin idan da bai bayyana din ba, da ba za a san me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa ba, wala yanayin karatunsa, wala miqdarin karatunsa, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Sannan akwai sannan wajen sallah asuba ita ma an sifanta ta da nafsin ainihin sifar da aka sifanta sallah azhar wajen bambanci tsakanin karatun raka'a farko da karatu na raka'a ta biyu, cewa na raka'a farko ya fi raka'a ta biyu tsawo. Amma wace su wayanne karatuka ne yake a cikin sallar asuba? A mun ji ya an ruwaito cewa ya karanta suratul mu'minun kamar yadda zo a hadithin Abdullah ibn Sa'ib, hadithin Abu Bakr al-Aslami kamar wanda ya gabata a cikin awqatis sala, ya ruwaito cewa wa kana yaqra ma baina 60 ila 100, yana karanta ayo sura da take tsakanin aya 60 zuwa aya 100. Shine wato kaga nan ma ya amfani da kana da take nuni akan dawwama, wato mafi yawan abin da kusan yake dawwama akai wajen karatu a wajen sallah asuba shine karanta tsakanin aya sura da take daga aya 60 zuwa aya 100.
Wayannan surori su ne wanda ake ce musu almi'in, wato irin su suratul Anfal da suratul Yunus, suratul Kahf da suratul Maryam da Taha da sauransu, wanda suke kowannen su wajen aya 100 da abin da ya dan dara su. To wannan shine miqdarin karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallar asuba. Amma an ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta sallar asuba da idza zulzilatil ardu zilzalaha a raka'a farko, a raka'a ta biyu ma ya karanta da idza zulzilatil ardu zilzalaha. Waɗansu malamai sun yi taujihin wannan riwaya da cewa a cikin halin tafiya ne, kamar yadda aka ruwaito ya karanta yayi sallar asuba da qul a'udhu birabbil falaq a raka'a farko da qul a'udhu birabbin nas a raka'a ta biyu. Shi ma wannan ya tabbata cewa a halin tafiya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan sallah. Amma abin da ya kasance annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan yafi yawan yi a cikin sallarsa ta asuba shine tsawaitawa, ga kuma miqdarin kamar yadda ya zo a hadisin Abu Barzah al-Aslami. Sauran hadisai za su zo wanda suke bayani na miqdarin karatun annabi sallallahu alaihi wasallam a sauran salloli insha Allah. Na wannan su ne hadisan da za mu karanta insha Allah. Za mu tsaya a nan sai mako mai zuwa sai mu karanta sauran hadisai guda biyu, guda uku da za mu cika da su wannan babi na alqira'atu fi salat. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Nufi?
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Abin da ake nufi da gharibul hadith su ne wato kalmomi da suka zo a cikin hadisin waɗanda yake ma'anarsu ba zahira ba ce, saboda wato ma'anarsu ba zahira ba ce a lugha, to sai shi ne sai fassara su ne shi ake nufi da gharibul hadith. Al-gharib daga abin da yake bako. Gharibul hadith daban yake da al-hadithul gharib. Al-hadithul gharib sifa ne na hadith, sifa ne na yadda riwayar hadisi ta zo, amma gharibul hadith kalmomi a cikin hadisin wanda yake ma'anarsu ta zamanto wato mai rintsi, tana buƙatar sharhi da bayani. Al-ma'anar ijmali kuma abin da yake nufi wato tattararren ma'ana na wannan hadisin, wato abin da hadisin ya kunsa na ma'anarsa mai gamewa. Sannan kuma ma yustafadu min al-hadith, fa'idodi da ke cikin hadisin wanda yake a abubuwa na hukunce-hukunce da fa'idodi na tarbiyya ko na aƙida ko makamantansu wanda yake za a iya koyo daga cikin wannan hadisi. Shine abin da ake nufi. Na ji ya tambaya a cikin abin da ke cikin tafsirin la'alla ko wannan shine.
Mai tambaya na biyu yana cewa malam yana neman ƙarin bayani akan wannan hadisi ɗin da yake cewa man labisa al-harir fi dunya fa lam yalbishu fil akhirah.
Da wannan hadisin ma'anarsa wanda ya sanya tufar alharir, tufar siliki a nan duniya, to ranar alƙiyama ba za a ba zai sa shi ba, ba za a tufatantar da shi wato tufar alhariri ba, yana da cikin nau'in tufar yan aljanna. To ku ba za a haramta masa wannan sanya wannan tufa na yan aljanna. Wanda dai wannan ya ɗaya daga cikin dalilai da suke nuni akan haramcin alhariri. To amma kamar yadda ya zo a hadisin Ali ibn Abi Talib cewa wannan hani an kayyade shi ga maza ne banda mata, su mata an halatta musu su sanya tufar alhariri. Na
Mai tambaya na ƙarshe yana cewa yana tambaya ne akan rabon gado, yake cewa mutum ne ya mutu ya bar matarsa babu ɗa sai uwa da uba da kuma shaƙiƙai guda uku, namiji guda ɗaya da kuma mata biyu. To wai ya za a raba wannan gado?
a shi da wannan in yana so ne ya inda yana so ya rabon gado, rabon gado ba za ka koye shi da haka ba. Da irin wannan tambaya sai ka je ka karanta shi, sai ka je ka karanta rahbiya. Idan kuma abin nan din a kana son a wannan matsala ce bi za ta ko an maka tambaya ko makamancin wannan, to wannan babu laifi. Idan mutum ya mutu ba shi da ɗa, ya bar uwa da a shaƙiƙai da kuma uba, to ita uwa za a ba ta sulusi tunda an samu ‘ya'ya. Fa in kana lahu ikhwatun fa li ummihi sudus, in yana da ƴan uwa to uwarsa za ta ɗauki sudus. Su kuma ‘ya'ya, su kuma waɗannan ƴan uwa shaƙiƙai za su ɗauki sulhun dukiya, sai su raba li zakari mithlu hazzil unthayayn. Sannan ragowar uba shine zai zama to asibi, sai tattara dukiyar ya ɗauka baki ɗaya. Saboda haka sauran lissafin kuma ka iya lissafi, sai ka je ka riyadiyat ka gani.
Karamakallah.
Na
A sallolin kamar sallah azahar ita ina yin Fatiha sau biyu a ƙarshe. A sallah mai raka'a huɗu, la'asar ina yin Fatiha, kamar magariba ina yin Fatiha sau ɗaya. Amma asuba kwata-kwata bana yi. Ina saurarawa in yi saboda wannan kuma ga hadisi na wannan Ubada bin Samit ya ce wanda bai karanta Fatiha ba ba shi da sallah.
eh to kamar da nace muku wannan matsalar a ina har yanzu ba har yanzu tarjihi akan wannan matsalar ina tawakkufi a kansa insha Allah zuwa nan gaba. Amma al-ihtiyar wanda yake na ji da farkon al'amari ko lokacin malamin Sheikh Muhammad Mukhtar Allah ya faɗo, ya kasance yana tawakkufi akan wannan matsala, amma yana cewa al-ihtiyar, ihtiyati mutum ya tsaya akan mazhabar Imam Shafi'i. Idan kana sallah a bayan liman.
Wanda yake bayyana karatu, idan liman yana bayyana karatu ke karatun Fatiha yadda so ka gare ka ke karatun Fatiha din, saboda wannan riwaya ta hadithin Ubadah bin Samit. Amma idan mutum da ya kasance baya yi, kamar yadda mai tambaya yake tambaya, shi kawai baya in ana sallah asuba baya karatu la Fatiha wala sura, ai babu komai. Wannan shine ra'ayin waɗansu daga cikin malamai, kuma akan sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar Jabir ibn Abdullah. Kuma wannan shine ra'ayin akwai malamai masu yawa da suke akan wannan ra'ayi, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Imam Sheikh Nasiruddin Albani cikin malaman wannan zamani, duk wannan shine ra'ayin su akan cewa saboda ganin ingancin istidlalin da suke na aya da kuma hadithin Abu Musa al-Ash'ari da Abu Hurairah radiyallahu anhu. Amma al-ihtiyar, wato ka shiga babin wato kuɓuta da kanka, shine ka ɗauki ka zama to akan matsalar Imam Shafi'i, ka bayyana kai karatun Fatiha ni mai na bayyana a qira'arsa, kuma da Allah insha Allah Allah zai fata ya zama to tarjihi ya zo ta fuskar dalilai. Duk da yake a zahiri gaskiya abin da yasa nake tawakkufi akan wannan saboda hadithin Makhul daga Mahmud ibn Rabi' daga Ubadah ibn Samit. Imam Al-Hafiz Ibn Hajar ya inganta hadithin, amma a gaskiya ba zan iya cewa abin nan ina da cikakken masaniya akan hadisin ba, saboda ban tara riwayoyin hadisin ba daga menene hujjar wanda suka inganta shi, menene kuma hujjar wanda suka yi magana akan rashin ingancin nasa. To amma idan wannan hadisi ya inganta, hakika wannan yana ƙarfafa mazhabar Imam Shafi'i da gasken gaske. Dan haka mutum ya ɗauki babin ihtiyar, ya ringa bayyana karatu, ya ringa karatun Fatiha ko da yana sallah bayan liman ne gwargwadon ikonsa. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala.